Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, jama'a masu kallon mu da saurare, mun dawo don ci gaba da amsa tambayoyin da kuka turo mana daga nan gidan talabijin na Wisal, wanda muna tare dai da Malam Abubakar Muhammad Muktar yana amsa tambayoyin. A akar makalla, barka dawowa.
Barkanka.
To, tambaya ta gaba tana mai cewa, assalamu alaikum malam, sallar Juma'a maza suna yin raka'a biyu, mace fa? Ni kan raka'a huɗu nake yi, ina son ƙarin bayani.
To, ke ba juma'a kike ba, ai azhar kike yi kenan.
Haka dai.
Sallan juma'a da raka'a biyu ne, kuma ba a yin ta sai a masallacin juma'a jam'i. Mutum ba a yin sallan juma'a shi kadai. Duk wanda ya je kuma tare da liman zai raka'a biyu ne bayan an saurari huɗuba. To amma ke azhar kike yi ranar juma'a a gidanki, shi yasa za ki raka'a huɗu, kuma za ki yi su da niyan azhar ne ba da niyan juma'a ba, duk da cewa ranar juma'a ne.
Na'am.
Maza za su je su yi sallan juma'a, haka mace wanda ta samu ta je juma'a ita ma sallan juma'a za ta yi, amma a masallacin juma'a.
Na'am.
Ko kuma mata da kuke gida, sallan azhar za ku yi raka'a huɗu kamar yadda kuka saba sallolin azhar na kowace rana.
Na'am. Assalamu alaikum malam, mai gidana ya aike ni da mashin, sai na samu fasinja, na sa kuɗin a aljihu, na ci halal?
Ta bai ce kai fasinja ba. Mutum ya aike ka da mashin, bai ce ka ɗauka masa fasinja a mashin ɗinsa ba. Saboda haka mashin yana mutuwa idan ana masa lodi. To wannan abun da kai kuskure ne. Da sai ka tambaye shi ka ce, to in na samu fasinja a hanya zan iya ɗauka? In ya ce maka eh, shikenan. In ka ɗauka ya zama naka.
Na'am. Haka.
Saboda haka yanzu da ka ɗauki fasinja, kaga idan mashin ɗin dama ta haya ne, zai ji daɗi ka dawo masa da kuɗinsa. Ka kawo masa cewa ka ɗauki fasinja a hanya, ga kuɗinsa nan. In shi ya baka shikenan.
Haka dai.
In kuma mashin ɗinsa ba na haya ba ne, ba zai ji daɗi ba. Amma duk da haka dai ka gaya masa cewa ka ɗau fasinja a hanya, in ya baka wannan kuɗin shikenan, ya ce ba ni kuɗi na, haƙƙinsa ne, domin mashin ba naka ba ne.
Na'am.
Kuma sai ka kiyaye gaba.
Na'am. Na'am. Malam, wace addu'a zan dinga yi don samun zaman lafiya tsakanina da mai gidana?
To babu wata addu'a keɓancacciya wanda za a ce ma'aurata za su dinga yi don zaman lafiya ko samun zaman lafiya da mazajensu. Amma dai ko da wani yare za ki yin addu'a Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya tsakaninki da ainihin mai gidanki. Ki tashi cikin dare ki nafila, ki ta istighfari, kina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo miki zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninki da mai gidanki. Idan kin yi irin addu'o'i wanda suka zo Qur'ani da Sunna wanda za su ba da wannan ma'anan za ta shiga, yana da kyau, kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kin ga wannan ya tattaro alkhairin duniya da lahira, wannan buƙatar naki za ta shiga. Da kuma wasu addu'o'i na sunna, Allahumma rahmataka arju fala takhilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki ta maimaita wannan, shi ma wannan buƙatar taki za ta samu shiga a ciki.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Allah saka alheri. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, mata ce tana goye da yaro, tana sallah sai yaron ya yi kashi amma a cikin famfas ne, yaya sallarta?
To sai ta sake, domin ta yi dakon kashi.
Na'am.
Tana ɗauke da kashi a jikinta, domin ta goyi yaron ta manna shi da jikinta, kuma ga kashi a jikin yaron, kamar tana dakon wato wata najasa ne.
Na'am.
Saboda haka ta yanke sallah in dai ta tabbatar da ainihin bahayan, ta sauke yaron ta. In za ta iya sauke yaron take, ta sauke shi ta ci gaba da sallansa. Don kamar a ce a takalminka akwai najasa ne, za ka iya wurgar da takalminka ci gaba da sallah.
Na'am. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin sallah sai aka ga ya fitar da takalminsa ya jefar, sai sahabbai su ma sai suka jefar. Sai abin nan da ya gama sai ya ce, ya na ga kun fidda takalminku muna sallah? Sai suka ce, mu ma mun ga ka cire ne shi yasa muka cire. Sai ya ce, to ni mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mini akwai najasa a takalmina sai na fitar.
Allah.
Daga yanzu in za ku shiga masallaci ku duba takalmin ku, in akwai najasa ku goge ta kafin ku shiga, in babu kuma ku je ku yi sallah da takalmin ku.
Na'am.
To kaga najasa na yi a ƙasan takalmi take, kaga takalmin ne yake, ai, kafa ne take kan takalmi, amma duk da haka kaga aka ce a cire takalmi.
Haka dai.
To haka famfas, yaron yana manne da ke, famfas ɗin na manne da ke, kin goye shi yayi kashi, to shi ma ki sauke yaron in za ki iya, da kin ji fafafa ki sauke shi ki ci gaba da sallan ki.
Na'am.
In bai sauku ba kuma to ki yanke sallan, ki je ki wanke masa, ki mayar masa famfas ɗin, sannan ki sake goyon sa ki sallan ki da yaron, ko kuma ki ba wata ta ajiye miki yaron In dole sai kin yanke sallan ki zo ki ci gaba da ainihin sallan ki.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, wani ne ya ban sadaki, ya kafa shaidu biyu yana saduwa da ni, ba a ɗaura aure ba, ya halatta?
Baya halatta, kuskure ne. Baiko a ce an ba mutum mata, amma alkawari ne za a aura masa, ba a aura masa ba. Kawo sadaki ba shine aure ba. Domin aure yana da rukunai, dole wannan rukunai sai sun cika. Almahru wasigatu wazaujani thumma alwaliyu jumlatul arkani.
Mm.
Akwai ainihin sadaki, akwai siga, akwai kuma miji da mata, sannan kuma akwai waliyi, sannan sai a nemi shaidu.
Na'am.
Kaga abu biyar kenan.
Mm.
To yanzu an samu ainihin sadaki kawai. Ka je ka kawo shaidu guda biyu, to ina waliyi, ina siga? Babu. Saboda haka dole a samu waliyi wanda zai baka matar ya ce na aura maka, kai kuma ka karɓa.
Mm. Haka dai.
Sannan a samu sigan shine na aura maka, ka ce na karɓa.
Mm.
Ko ya ce, ko ka tura wakilinka, shi waliyin ya ce na aura maka, na aurawa ne wance, shi kuma ya karɓa maka.
Mm.
Idan ba a samu wannan ba, ai rukunin aure bai cika ba. Kuma lokacin da aka ce an baka, duk da an karɓi sadaki, ba ana nufin an aura maka ba ne.
Haka dai.
Ba wanda za a je a ce sai kun aurar da yarku, sai su ce a'a mun yi baiko dai, ba za su yadda su ce mun aurar da ita ba.
Na'am. Haka dai.
To shari'a musulunci kuma Ubangiji manzala sa ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tabbata da niyya ne, al'umuru bi maqasidiha.
Mm. Haka dai.
Da aka ce an baka nan ba wai an aura maka ba ne, an maka alƙawari ne. Shi yasa akan fasa wani lokacin, in an ga wani matsala sai a ce an fasa baikon.
Mm. Sosai.
To inda aure ne za a fasa?
Haka dai.
Dole sai dai in kai ne ka sake, ko alƙali ya sake maka matarka.
Sosai. Mm.
To wannan shi yake nuna ba aure ba ne a al'adance, ba aure ba ne a shari'a, ba aure ba ne.
Mm.
Duk wanda ya sadu da matas da yarinya don ya bata sadaki ko don an yi baikon yarinya, ya yi kuskure.
Na'am.
Matuƙar ba a ɗaura aure ba, bai halatta ya sadu da ita ba.
Na'am.
Ko da ya kafa shaidu guda biyu ya ce jama'a ku shaida na ba da sadaki, to ai da saura, ina siga take, ina waliyi?
Eh. Sosai.
Duk ba a yi wannan ba, ba ya halatta. Ko da kuma waliyi ne ya ce na baka, ai na maka alƙawari ne, bai ce na aura maka ba.
Na'am. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, ya halatta mutum ya aske gashin gabansa in yana azumi ko yana al'ada?
Ya halatta, ba dalilin da ya hana, koyaushe ana iya askewa.
Assalamu alaikum malam, na ji wani liman ya ce kada a haɗa sahu da yara su tsaya a baya saboda ba su da tsarki, idan sun taɓa ka sallar ka bata inganta ba. Ina gaskiyar wannan maganar?
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan aiki ne da ka ba da shari'a ba.
Mm.
Wa ya ce wanda bai alwala ba ya taɓa ka baka da sallah? Babu wannan hujja. Saboda haka yara in sun zo suka zo sahun gaba, in dai ba santan liman suke ba, bai kamata a kore su ba.
Mm. Mm.
Domin ana koran su nan ana kama ana cewa kar ku dawo gobe ne.
Haka dai.
Amma santan liman haka, to wannan akwai hadisi cewa bai kamata ba sai manyan mutane za su zauna, za su tsaya a wurin. Saboda manzo Allah sama ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masu hankalinku su tsaya a bayana, ya zama su ne a bayana. Saboda haka in ga liman sai a duba sauran malamai da na'ibin liman da waye su ne a baya, manyan mutane.
Na'am.
Gefe da gefe kuma yara za su iya tsayawa ko da wani. Saboda haka yaro in ya zo da wuri ba za a dinga baya baya da shi kamar yadda wasu masallatin yaro yana sahun gaba a kora shi na biyu a sake da har ya zama yana ƙarshe, sai ya zama koransa ake a masallacin.
Mm.
Saboda haka ba a hana sahu da yaro ba.
Mm.
Saboda haka wannan kai babban sai kai ƙoƙari ka riga yaron zuwa, ba shikenan ka samu gaban ba.
Haka dai.
Amma ko a je a kore su a jera su a baya can su kaɗai, me yi amfani wannan?
Mm. Su ta wasa in suka haɗu.
Kamar an ce gobe sai su yi ta dariya ma, amma in suna cikin manyan da su nitsu, za su nitsu har a gama sallan ba za ka ji wani damuwa ma.
Mm. Haka. Na'am.
So ba na ganin haka kuma don yaro ya manu da kai ko bai yi alwala ba ya zo sallan ka tana nan.
Haka dai.
Ya kai ka san najasa yake da shi?
At.
Ba ka da tabbas. Ko da ma akwai najasa a rigansa ya manu da kai sallan ka ta ai shi kai baka san yana da najasa ba.
Mm. Sosai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
A wannan ya ce malam, mutum zai iya yin addu'a da Hausa a sujjada a sallar farilla?
To ba dalilin da ya hana.
Mm.
Amma malamai suka ce makaruhi ne ga wanda ya iya larabci ya yi addu'a da Hausa a cikin sallarsa.
Na'am. Na'am.
Amma in baka iya larabci ba babu ma karhancin. Za ka iya addu'a da yaren da ka iya, ko da Hausa ko da Fulatanci ko Turanci.
Mm.
Amma mutum ya yi ƙoƙari ya iya na larabcin shine ya fi. Ya haddace addu'o'i na larabci wanda suka yi kama da buƙatunsa ko suke ɗaukan ma'anan buƙatunsa, ko ya shirya wani larabcinsa ya yi wannan addu'an da larabci, shi ya fi akan ya yi da wani yare daban wanda ba larabci ba.
Eh. Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, ni ne sai raina ya dinga ɓaci Wata rana in na ga mijina sai raina ya ɓaci. Ko akwai wata addu'a da za a yi taimaka min da ita? Allah ya saka muku da alkhairi.
To bincike zaki me yasa in kin ga mijinki ranki yake ɓaci.
Haka.
Don an gane sababin abu to ya fi sauƙi a yi maganinsa.
Haka.
Saboda haka idan kika gano sababin da ya sa ranki yake ɓaci, wani laifi yake miki, sai ku je ku sulhunta. Ko ke ce kike masa wani laifi ko wani abu ne ya faru, ku gusar da wannan illa ɗin, sai ya zama ranki bai zai dinga ɓaci ba. In kika kasa ganewa sama da ƙasa, to ki je ki ta istighfari da la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Ubangiji ta'ala sai ya yi miki baƙin cikin da yake damunki. Kuma akwai addu'o'i na manzo Allah sallallahu alaihi wanda yake fama da baƙin ciki yake karanta su.
Mm.
Su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Su allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Da sauran addu'o'i da wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bayar, to sai a lizimce su domin wato kore baƙin ciki.
Mm. Na'am. Assalamu alaikum malam, wai da gaske ne idan mutum yana sallah bai sa sutura ba sai mace ta wuce ta gaban shi sallarsa ta ɓaci?
To haka ne, domin hadisi ne zo ya ce abubuwa guda uku suna yanke sallah, kuma ingantaccen hadisi ne.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai alha'id, wato matar da ta kai ta yi haila, balagaggiya, ba kowace mata ba ne.
Na'am.
In yarinya ce karama don ta wuce a gaban ka babu komai, sai mace balagaggiya.
Na'am. Mm.
Na biyu kuma jaki, in ya wuce a gaban ka kana sallah, nan ma sallan ka ta ɓaci.
Mm. Na'am.
Sannan na uku sai baƙin kare.
Na'am.
Har aka tambaya to me ya bambancin baƙi da ja, manzo Allah ya ce alkalbul aswadu shaitan, baƙin kare shaiɗan ne.
Mm. Mm.
Saboda haka wayannan abubuwa guda uku in suka wuce a gaban ka to sallan ka ta ɓaci, ba sutura.
Ba sutura? Na'am.
Amma in ka sa sutura suka wuce bayan suturan, sallan ka bata ɓaci ba.
Na'am.
Amma suka wuce a gaban ka da za a ce nan gaban mai sallah ne wanda za ka iya turewa, to sallan ka ainihin wato ta ɓaci.
Mm. Haka. Na'am.
To amma akwai malamai da suka tafi cewa sallah bata ɓaci ba, kamar Malikiya, sun kafa dalili da wani hadisi da'ifi wanda bai inganta ba, da yake cewa la yaqta'u salata shay'un mimma yamurru bayna yaday musalli.
Mm. Na'am. Mm.
Ba wani abu da yake wucewa gaban mai sallah da zai yanke wa mutum sallarsa.
Mm.
To wannan hadisin bai inganta ba, amma wancan hadisin da yake cewa da mace mai wanda ta kai ta yi haila, baligan mace, da jaki da kare baki suna yanke sallan mutum, suna ɓata masa sallah sun wuce a gabansa, hadisi ne ingantacce.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To da haka sai a kula da wannan.
Haka.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Wannan ya ce ko ta ce ne, assalamu alaikum malam, yaya matsayin magidancin da yake raba wa mutane kayan azumi kuma ya ba da kwangila a dinga dafa abinci ana kaiwa almajirai, amma a gidansa daga baƙin ti sai ƙosai da tuwo? In mun ce ya ba mu kuɗi mu sayi abin buɗe baki, ya ce ba shi da shi. Ya matsayinsa wai?
To wannan ya zama inuwar giginya kenan.
Mm.
Shi dai alkhairi yana da kyau, taimakon bayin Allah abu ne mai kyau.
Mm.
To amma abun da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa shine ka fara da iyalanka.
Mm. Haka.
Don hadisi ne ingantacce, al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla wabda biman ta'ulu.
Mm.
Hannu na sama yafi na ƙasa alkhairi, wato mai bayarwa yafi mai karɓa alkhairi.
Mm.
Ka fara da wanda kake iyalanta. Kenan ka fara wadata iyalanka kafin ka je ka wadata wasu.
Mm. Na'am.
Sai gidanka ya ƙoshi sannan za ka kai wani wuri. Saboda haka ka bar gidanka babu abinci, ba abun buɗe baki, suna cikin wahala, ka je kuma kana wadata wasu, kar ya zama kuma neman gwaninta ne kake a can ne.
Haka. Mm.
Saboda haka ka gidanka su gamsu sannan sai ka kai wato ainihin wani wuri. Amma ayyukan alkhairi yana da kyau mutum bayan ya ba wa iyalansa kuma ya je waje nan ma ya taimaka. Abu ne wanda ainihin yake nuna ƙiman mutum da darajansa, kuma abu ne wanda zai sa su mutane su so ka su dinga maka addu'a na gari, kuma ka samu daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Assalamu alaikum daga Maman Umaira. Malam, mutum ne aka yi mishi tiyata wajen kwana 2 bai san inda yake ba. Yaya sallolin da suka wuce shi zai rama?
Zai rama su. Wato an masa wata allura ne bai san inda yake ba har tsawon kwana 2. Kaga bai yi sallah ba kenan.
Mm.
Zai rama sallan ko bai zai ba? Bai zai rama ba, zai rama.
Mm. Na'am.
Wato wannan hukuncin da aka masa dama in ma ya zama an mara hukuncin almuguma alaihi wanda kaman aljani suka buge haka, don ko kuma masa hukuncin mai bacci.
Mm.
Wanda aljani suka buge shi bayan kwana 2 ya farka ba zai rama sallan wannan kwana biyun ba.
Na'am.
Don haka daga da yawa daga cikin sabbai Haka ta faru da su, ba sa rama sallan.
Na'am.
Sallan ma bata wajaba a kanka ba a lokacin.
Mm.
Wanda kuma bacci yayi sai ya tashi lokacin sallah ya shige, shi kuma zai rama. Saboda manzala sallallahu ya ce man nama ani salati ma aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha.
Mm.
Duk wanda yayi bacci bai sallah ba ko ya manta ta, to yayi sallan idan ya tina.
Na'am.
In ka tashi daga bacci ko da lokaci ya wuce za ka rama sallah. Shi yasa manzala sallallahu ya tafi yaƙi da sahabbansa, suka kwanta wa nuri, ya ce Bilal ka kiyaye mana lokacin sallah. Asuba ne. Kawai kafin su ankara rana ta fito har tana dukansu, ma'ana asuba ta wuce har rana ta fito.
Mm. Mm.
Manzon Allah ya tashi, Bilal haka manzon Allah ya ce ya Bilal baka ta da mu ba? Sai ya ce wallahi wanda ya riƙe idon ka ne ma shi ya riƙe idon na.
Allah sarki.
Manzon Allah ya ce to mu bar wannan wurin, akwai shaidan a wajen.
Mm.
Sai suka je can gaba suka yi sallah, suka yi rama sallan asuba ne.
Haka. Mm.
A sai wanda ya bacci har lokacin sallah ya shige masa yana ramawa. To abunda malamai suka yi na zamani a bincike, tunda da babu irin wannan abu, wanda ya shiga irin wannan ghaibuban saboda wata allura da aka masa bai san inda yake ba har sallah ta shige ko kwana ɗaya ko biyu ko bai kai haka ba, zai rama wannan sallan.
Mm. Mm.
Hukuncinsa kamar wanda ya bacci ne, da shi da wanda ya bacci ɗaya.
Na'am. Na'am.
Tunda mai bacci zai rama, to shi ma zai rama ainihin wannan sallah ɗin.
Mm. Na'am.
Don ba wai hankalinsa aka cire masa ba, shu'urinsa ne aka cire masa, ya ji wani abu.
Eh. Haka.
To kaga wannan ya fi kama da mai bacci akan wanda yake mai taɓin hankali ko wanda mai farfaɗiya ko wanda aljani suka buge.
Mm. Haka.
To da haka zai rama wa'innan salloli.
Haka. To malam, in na san za a min alluran nan zan shiga tiyata, kafin na shiga zan iya yin sallan azahar ɗina da la'asar?
In lokacin ta yi ba, in lokacin ta yi za ka haɗa azahar da la'asar.
Eh. Misali in azahar ne na jawo la'asar ne taqdim.
Eh, za ka iya yi, amma in lokacin bai yi ba, ba za ka yi ba.
Na'am. Na'am.
Kaman kafin 11 za a maka, ba za ka haɗa sallah ba.
Eh. Na'am. Amma daga 12 zuwa da rabi haka.
In lokacin azahar ya yi za ka iya, saboda halin lalura za ka iya haɗawa.
Eh. Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. A malam, wai idan mace tana takaba ba za ta ci abincin suna ba ko na biki?
A me zai hana? Ai cin abinci ba ado ba ne. Abun da aka hana mai takaba shine ta yi ado, ta yi kwalliya ko ta fita daga gidanta ta je wani wuri ba tare da lalura ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka mai takaba ba za ta je gidan biki ba, ba za ta je gidan suna ba.
Mm. Mm.
Amma aka kawo mata abincin biki ko abincin suna ya halatta ta ci.
Mm.
Wannan ba dalilin da ya hana.
Na'am. Assalamu alaikum daga Maryam. Malam, ya halatta idan mutum ya zo yana son ka ya kalli sharaɓarka, wato yana son ka da aure, irin wani hira ɗin?
To wasu malamai sun tafi kamar Abu Hanifa yana ga duk wata gaba da take bayyana lokacin da mace take aiki hidima a gidanta zai iya kalla.
Mm.
Shine kamar sharaɓan kenan da ainihin hannu daga zira'i yayi waje da wuyanta.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Shi yasa an ruwaito cewa Sayyidina Umar lokacin da zai auri 'yar Sayyidina Ali aka tura masa ita, ya ɗaga zaninta ya ga sharaɓanta. Saboda haka suka tafi, wasu malamai sun tafi za a iya yin haka.
Mm.
To amma saboda gudun fitina, ba kowa ne irin Sayyidina Umar ba, to sai a taƙaita akan fiska da tafin hannu kawai ya wadatar.
Na'am. Mm. Haka dai. Na'am.
Saboda in kyau kake son ka duba fiskan zai iya baka kyan mace. In lafiya ne tafin hannunta zai iya baka lafiya cewa ba mai ciwon kuturta ba ne.
Na'am.
Don idan aka buɗe wannan ƙofan za a iya ganin sharaɓan, to kaga samari su kuma sun samu yanda suke so.
Na'am.
Sai mutum ya je ma ba neman ta da aure zai yi ba, sai ce yana son ya ganta ne, ya ɗaga zaninta ya ga sharaɓanta, to kaga sai ya zama akwai matsala.
Mm.
Na'am.
To, wannan ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya yi aure, bayan sati ɗaya sai aka gane matar tana da cikin wata 3. Yanzu idan ta haihu zai iya sake aurenta? Don wasu sun ce aure tsakaninsu ya haramta har abada. Daga Abubakar Yola.
Zai iya aurenta. Don wanda suka ce har abadan nan sun ɗauki fatawan Sayyidina Umar, duk wanda ya auri mata a cikin idda har abada ba zai sake aurenta ba.
Mm. Mm.
Amma Sayyidina Ali ya masa inkari a lokaci, ya ce ba dalilin da zai hana daga baya aure ta.
Na'am.
Kuma wannan zancen shi ya fi inganci, don ba a samu nassi na cewa in ka auri mace cikin idda ta gama idda ba za ka sake aurenta ba.
Na'am.
Sai dai an samu nassin cewa babu aure, auren ɓatacce ne, wannan kuma ijma'i ne cewa za a ɓata auren.
Eh. Mm. Haka.
Amma cewa ba za ta yi aure ba, ai ba zai sake aurenta ba, babu nassi a kansa.
Mm.
Sai dai wata ƙa'ida fiqhiyya da take cewa man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, wanda ya gaggawan abu kafin lokacin sai a masa uquba a haramta masa shi.
Haka. Haka dai. Mm. Haka.
To wannan ƙa'idan kuma tana da mustathniyat da yawa. A wuri biyu ne kawai ake iya ɗabbaƙa ta: wanda ya kashe magajinsa da gangan Wanda zai gada da gangan bai zai gaje shi ba, da wanda ya sha giyan duniya bai zai sha ta lahira ba.
Na'am. Mm.
Iya wannan su ne wanda babu jayayya a kansu saboda akwai nassi na hadisi.
Na'am.
Amma duk sauran da za a zo a kawo wannan ƙa'idan sai a samu akwai matsala a wannan misalin da za a kawo. So zance mafi inganci ne ba dalilin da ya hana su koma su sake yin auren su bayan an ɓata wannan auren. To ballantana kuma wanda ƙila ya same ta da cikin shege ne, ba ma na ba maganan aure ba ne.
Na'am. Haka dai. Mm.
Saboda haka za su iya sake yin auren su bayan ta haihu insha Allah.
Na'am. To wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ni dai a bayyane ba wanda ya zo wurina ya ce yana so na da maganar aure, sai dai in a bayan idona, kuma ina da buƙatar auren. Shin da wace fuska za a dubi wannan al'amarin? Jarrabawa ce ko shafar aljannu ko dai tsantsar baƙin jini ne? A taimaka a sama min mafita don Allah, ina da wata, in akwai wata addu'a a taimaka min. To malam, ka ji wannan.
To wato abu ɗaya ne dai, jarrabawan ne.
Mm.
Jarrabawan ne, sawa'un aljani ne suka hana ta auren, duk dai jarrabawa ne, ko baƙin jini ne, duk dai jarrabawa ne.
Haka dai. Haka dai.
Saboda haka sai ki yi haƙuri a jarrabawan da Allah ya miki, ki ta addu'a.
Na'am. Haka.
Insha Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai kawo miki miji na gari. Ke dai ki tawakkali ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa.
Mm. Mm.
Sannan kuma ki ji tsoron Allah, ki kame kanki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. To ki ji tsoron Allah, ki kame kanki, ki tawakkali ga Allah. Insha Allah Allah zai kawo miki miji na gari. Amma dai Allah ya jarrabe ki ne domin abin nan a ga za ki haƙuri ko ba za ki iya ba, sai ki rungumi ƙaddaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan babu wata addu'a ta musamman da za a ce ta samun miji wanda ta zo a nassi, amma dai ƙofar addu'a a buɗe take. Ki ta roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da irin yaren da kika iya, Allah ya kawo miki miji na gari, kuma Allah ya kawo miki miji wanda ainihin zai suturta, zai rufa miki asiri. Wannan ƙofa a buɗe take, ki ta addu'a, kuma muna taimaka miki da addu'a ɗin, muna taya ki addu'a Allah ya kawo miki miji na gari.
Na'am. Amin ya rabbal alamina. To malam, bari mu rufa da wannan tambayar, tana mai cewa assalamu alaikum malam, wai idan mutum ne ya saki matarsa har ta gama idda bayan shekaru kamar 5 ko 7, in dai ba ta yi aure ba, ɗan da ta haifa nashi ne?
Na'am.
Ka fahimci tambayar?
Ba na fahimta ba, laisa ala itlaqihi.
To. Mm.
Wato abin da ake cewa shine shi ciki yana da geji na ƙarancinsa.
Haka.
Mafi ƙarancinsa wata 6, duk malamai sun ittifaƙi akan wannan.
Mm.
Mafi nisan ciki kuma wasu sun ce wata shekara 5. Wannan shine mazhaban Malikiya.
Haka. Eh, eh.
Wa sittatul ashhuri aqsal hamli, abuna wa khamsatul awami aqsal hamli wa sittatul ashhuri fil aqalli, kamar yadda mai Asimiya yake cewa wato shekara 5 shine mafi gejin ciki da zai iya kaiwa shekara 5 kan a haife shi.
Na'am. Eh. Mm. Mm.
Wata 6 kuma shine mafi ƙarancin wato watannin ciki. Wannan kuma ya tabbata fatawan Sayyidina Ali da Sayyidina Umar ya yadda da ita, ya kafa dalilai da ayoyin Alkur'ani.
Na'am. Mm.
Mun sha bayani akan wannan.
Na'am.
To cewa da aka yi ciki yana iya wata 5 kan a haife shi.
Mm.
To sai ake buga misali da za ka saki mata sai shekara 5 kai kan a haife shi, da za ka saki mata bayan shekara 5 ta zo maka da ɗa, to da ba dama ka kore ɗan, ɗan zai zama naka ne in dai ba ta yi aure ba.
Mm. Shekara 5 yawwa. Eh. Haka.
To amma wannan fa idan matar ba ta gama idda ba.
To.
Mace ka sake ta, ta ga jini wannan watan, wani wata ta ga jini, wani wata ta ga, tana jiran miji, ta gama iddanta tana jiran miji, sai ta zo da ciki, ya cikin dai ya zama naka?
Mm. Mm. Lalle fa.
Ko sau ɗaya ta yi al'ada ya nuna baka babu ciki ai.
Sosai.
To saboda haka ba za a ce wai a'a ko shekara 5 ne in ba ta yi aure ba in ta zo da ɗa naka, a'a.
Mm.
In daga lokacin da ka sake ta ɗin ba ta yi idda ba, al'adanta bai zo ba, kaga an tabbatar kenan ana shakkan akwai ciki, wannan watan ma bai zo ba, wannan watan har aka shekara 5 sai ta haihu, to za a ce ciki ne ya kwanta mata.
Eh. Haka.
Ai dama ba daman ta yi aure tunda ba ta ga abun nan ba.
Haka. Mm.
To kaga wannan ana za a iya cewa kwanciyan ciki ne.
Haka.
Amma wacce ta gama idda kuma ba dama ka ce za ka abun nan za a ɗauko mata ɗan. Ko matar da ake tuhuma ana ganin ta ta shiga nan ta fita nan wuraren da ake tuhumanta tana zina, sai ta zo da ciki.
Na'am. Eh.
Cikin sai a ce to tun da ciki yana wata 5 yanzu cikin tsohon mijinta ne? A'a, wannan shi ma ba za a yarda da shi ba.
Haka.
Saboda haka mata kamimmiya Wanda bata gama idda, bata yi iddanta ba, jini bai zo mata ba, mijinta ya sake ta, to alaman dama akwai ciki. Cikin nan ya kwanta mata har bayan shekara 5, idan ta kawo ɗan, ɗan sai ya zama wato namijinta ne wanda ya sake ta.
Na'am. Haka.
Kai zance mafi inganci ma ko shekara nawa ne, idan an tabbatar akwai cikin, ai magana ta ƙare.
Haka dai.
Saboda haka ciki yana iya kwanciya shekara 10 ma kafin a haife shi, ba matsala ba ne.
Na'am. To.
Amma ba kawai za a yi hukunci ne a ce kowace mata mijinta ya sake ta bayan shekara 5 in ta zo da ɗa a ce na wancan ne.
Eh.
A'a, zai iya yiwuwa a ta hanyar lalata ta same shi.
Haka dai. Haka dai.
Na'am.
To Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar da alheri malam, Allah ya saka da alheri. Jama'a masu kallon mu da sauraro, mun da ji irin waɗannan rabarbasa ainihin fatoyi da malam ya mana. Babu da za mu ji sai mu ce Allah jikan iyaye. Sannan kuma za mu dakata a nan saboda lokaci ya kawo jiki. Allah ya tabbatar da alheri. A madadin shi Malam Abubakar Muktar da ya amsa mana wannan tambayoyi, sai ni Abdulkadir Isa Adam da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.